Najeriya sun kai ziyara ta musamman daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke can birnin Legas yana hutu na ƙarshen shekara, suka kai masa wata ziyara ta musamman don tattauna akan batutuwa da suka shafi jihohinsu.
To, akwai abin da na bibiye shi. Gwamnonin nan kamar kimanin su 27 da kuma sauran da basu kai basu aika da wakilci ba ko suka je da kansu. An tambayi gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare, me kuka tattauna da shugaba Tinubu da kuka kai masa ziyara a gidan shi da ke Lagos? Dauda Lawal ya ce ba wasu batutuwa bane da suka wuce irin halin da al'umma suke ciki da irin kangin da ake ciki da kuma matsalolin tsaro da ake ciki da kuma rayuwa da ta ɗan Najeriya tsafi. Abinda muka fi ba muhimmanci kenan. To mu kalli abin a doro na fashin baki biyun nan kawai.
Haka.
Banda na san akwai abubuwan da aka tattauna din da shi Lawal din ba zai iya faɗa.
Ba zai iya faɗa ta iya abu ne da ya shafi su.
galibi Ai sukan dan shafan mana abu ne daga lokacin da muka ce ya aka yi aka
haka matsayi su haka ai.
To ba za su gaya maka cikakkiyar yadda aka reni cikin aka yi a ragayar ba har dan ya faɗo aka ɗauke shi a tsimman goyon shi ba.
Sai dai in ka matsa dan gutsira ma.
Kawai in ka matsa sai a dan gutsira maka.
Haka.
To abinda mu za mu kalla a nan, mu kalli abin da suka ce ya kawo su na miƙa kukansu da al'ummarsu. Abin da za mu tambaya a nan shine, su ta ɓangaren su wani ƙoƙari suka yi da matakan da suka ɗauka su kawo.
kafin su kawo kukan
Da yawa abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, in ka tambayi mutane daban-daban za ka sun ce gwamnonin nan masu ne matsalar ƙasar nan. Saboda in ka duba lokacin shugaba Muhammadu Buhari, lokuta nawa za ka ji an bujiro da wasu policy na ƙasa, gwamnonin su yi musu kafar an gudu. Al'umma su ce ashe demokradiyyar nan da take tafiya ba yadda ake so ba, akwai waɗanda suke tade ta daga baya, daga a ƙarƙashin ƙasa. Wata hujja guda ɗaya kuma da zaka kafa wasu gwamnonin da suka je suka kai kukan cewa al'umma suna cikin wahalar rayuwa, su dai kaga ba sa cikin ta, al'umma ne suke cikin ta.
Su suke ji a jikinsu kuma.
Gwamnonin nan muna da su daga jam'iyyu daban-daban. Kuma in ka dubi jam'iyyu daban-daban waɗanda gwamnoni suka yi takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar suka zama gwamna a jihohinsu daban-daban. Sanda gwamnatin tarayya ta ce ta yi ban kwana da tallafin mai, a ranar da aka rantsar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, a ina jin a ranar ne aka faɗa officially ko cewa an janye tallafi.
Haka, ranar rantsuwa har ake cewa yayi wani abu na kamar kusan kundin bala.
Eh, ƙwarai, ya sha duka.
Haka.
To a cikin waɗannan gwamnonin gabaki ɗaya kaf, da waɗanda suka kai ziyara da waɗanda ba su samu zuwa ba, Eh, wanne gwamna ɗaya ne kai kaji ya fito kafofin yaɗa labarai ko na social media ko na conventional media?
da wanda suke da wakilci.
Social media kafofi ne na sada zumunta da mutane su fahimta. Conventional media kuma kafofin yaɗa labarai ne waɗanda aka gina su akan shari'a, wanda suke da media laws da dokoki da ethics da ka'idojin yadda ake gudanar da aikin jarida. Kyale social media, yan albata mati ne. Kowa in ya ɗauko Android shi ɗan jarida ne, ya ɗauko ya postin mai tsimma da mara tsimma. Wani lokaci ma wasu su ɗora labarin ƙarya da za su iya haddasa fitina a tsakanin al'umma.
sosai
Shi yasa kullum nake faɗa na ce ba duk labarin social media ba ne ya kamata mutane su ɗauke shi da sahihanci. Ba da credibility Ba da sahihanci.
sosai. Sosai.
Kai ne ka ɗauki Android ka sa abin da yake sa ranka. Na tuna wani abu da ya faru a Jos. Na ƙara Allah wadai da waɗanda suke da aƙidar saka irin wannan labarin na ƙarya A social media don su hargitsa ƙasa, su kawo rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
a social media.
To don wani dalili ko menene moriyar kan kai haka? Wani ya posting yake cewa sai aka je aka ɗauko gawawwakin da aka yi genocidal war, kisan kiyashi wanda aka yi a Rwanda da Burundi. Wani makiri ya je ɗauko hoton gawawwaki, dead bodies, ga su nan suna laying dead, ga su a jere.
haka
Ya ɗauko kawai ya ɗora a platform ɗin social media ya ci gawawwakin nan jama'ar Najeriya da kuke kallo, Kiristocin Jos ne musulmi suka yi kisan gilla. Hotunan da aka yi wannan yaƙi Eh, na Rwanda da Burundi.
na Rwanda.
Shekaru wajen 20 kusan da suka wuce.
Da suka wuce ƙwarai da gaske, amma yanzu a shekarun da ake dawo da shi.
Eh, amma sama ma da shekaru 20 ɗin. Aka ɗauko wannan documentary ne BBC, Mike Doyle wakilinsa a lokacin Development reporter ɗinsu, ba zan manta ba, Doyle, ya ɗauko documentary ɗin, na saurare shi from A to Z, tun daga farko har ƙarshe. Amma bayan wasu shekaru masu tarin yawa, wani ya ɗauko wannan abun ya zo ɗora, ya ce wai ga abin da ya faru. Wannan ai makirci, wannan fitina ce.
Sosai.
Zaman lafiya da kwanciyar hankali duk duniya, ba wani economy, ba tattalin arzikin ƙasar da zai zauna lafiya da kwanciyar hankali idan waɗansu abokan amanar zaman lafiya da kwanciyar hankali sun tashi gadan-gadan don aikata mummunan aiki.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Ba daidai bane.
Kwarai da gaske.
In kana kishin ƙasa, kana so ƙasa ta zauna lafiya. In kana son al'umma, kana so ƙasa kada ta dawoma a cikin rikici.
Sosai.
Duk kuma mutumin da yake da taƙidin fitina da rashin son zaman lafiya ba abokin soyayya ƙasarsa bane. Kai kotun ina a ko ina a duniya, babu wani scholar da zai musanta wannan abin da muka faɗa.
Kwarai.
To, in ka duba gwamnonin nan, babu wanda ya ce ai shugaban ƙasa da aka cire subsidy an cire shi ko lokaci bai yi ba, ko ba haka ya kamata a yi shi.
Ko ba a kyauta ba da
Ko ba a kyauta ba. Wani basussuka ne tun daga lokacin da aka fara demokradiyya gwamnati da ɓangaren zartarwa ta nema shugabanni tun kafin gabatar Tinubu da waɗanda suka gabata kafin Tinubun ya zo suka kawo batun maganar a sahale musu su karɓo lamuni daga asusun duniya ko daga bankin duniya ko daga Paris Club ko daga London Club? Aka waye gari wakilan al'umma da gwamnonin nan sun ce babu kyau a karkara karɓo mana bashi. Bashi kashe ƙasa yake, bashi mai da hannun agogo ba yake, bashi mai da ƙasa yake a ƙarƙashin ciniki irin na bayi. Bashi yakan kashe maka yanci, bashi yakan kashe maka karsashin motsi lokacin da kake so kai motsi. Wani gwamna, wani ɗan majalisa, wane ne kai ka sani a bibiyar kafofin yaɗa labarai wanda aka ja daga, aka ja da shi, aka yi faɗa da shi akan maganar ya ce kar a karɓo bashi?
Bashi.
Duk abin da aka ce zai gurgunta ƙasa national interest ne. A matsayin ku na wakilan al'umma waɗanda kuke jagoranta al'umma, ku ya kamata ku yi wa al'ummar yaƙin abin da ya kamata. Saboda in ka gama shi mulki yana da wani abu. Duk yadda ka kai da dawama, ko dictators nan da ake magana ba irin su Paul Biya ba ne. Tun da ƙasarsa ta samu yanci a shekara ta 1982 yake mulki a kamar shekara 41 yau. Har yanzu shine Ya kai jallin ma da yanzu ya fara losing memory, ciwon nan na dementia ya same shi, na mantuwa.
shugaban ƙasa. Na mantuwa.
Aka wayi gari an yi irin su Mugabe, da kyar da jibin goshi aka raba shi Ga irin su Yoweri Museveni nan a Uganda.
da kawar da shi kare. Ya riga sosai.
Dictators nawa ne waɗanda suka yi mulkin mallaka, suka yi mulkin kama karya, ƙarshen su bai zo ba?
Ya zo sosai.
To in ƙarshen ka ya zo, wani sabon babi da za a buɗe a rayuwarka ko ba a ta nan ba, kaga kana da aiki a gabanka. Ƙarshen ka ne a nan, farkon ka ne a can.
A can, ƙwarai da gaske.
Kaga irin abin da ba ma duba kenan, Nura.
Gaskiya ne ba.
Saboda haka su yi ƙoƙari duk wani abu da ya shafi al'umma a matsayinsu da suka je wajen shugaban ƙasa, ni na ɗauka akwai abubuwa da za su tattauna da shugaban ƙasa. Yanzu kaga idan ka dubi ɗan Najeriya yau a ko ina yake, ka tambaye shi ka ce yanzu yau a duniyar Najeriya gwamnati tana so ta amsa kira akan bukatun ku, in sun kai bukatu 1000 bisa 1000, me kuka fi so yanzu gwamnati ta yi, ku ce mata san barka. Na tabbata maganan mai za a yi.
Kwarai da gaske, ita ce farko, ko da ko za ta iya zama farko ta zama ƙarshe, dole za a yi maganan mai.
To kaga man nan idan ka tsaya ka duba shine ya shafi rayuwar kowa. In kana da mota, in kana da babur, in kana da komai, kai ko a ci balbal kake kunna a ɗakin ka.
Ai ko baka da mota, baka da mashin.
Amma ya shafi ka ta ko ina.
Kwarai da gaske.
Wannan inflationary pressure ɗin, matsin lamba ta tsadar hauhawar farashin kayayyaki da rayuwa, menene ka mai yana da abin da ake kira bandwagon effect, yana da illa da ta shafi bangarori daban-daban wanda ba za ka iya zuke kanka daga cikin matsalolin da irin waɗannan abubuwan ne.
rayuwa,
To amma ban sani ba, kamar yadda Dauda Lawal ya faɗa, ya ce shugaban ƙasa ya ji mu, ya ji koke-koken mu, amma ya yi alkawari gwamnatinsa za ta bullo da manufofi na inganta rayuwar al'umma, inda kuma daren yake faɗa cewa su ma daga gwamnonin an buƙace su su bullo da wasu tsare-tsare a matakin jiha wanda za ta nuna sauƙi ga rayuwar al'umma. Babu abin da za mu yanzu ko mu riga liman zuwa masallaci jan sallah a matsayin mana mamu, sai mun ji abin da zai biyo baya a cikin wannan sabuwar shekara, da matakan da su za su ɗauka, da matakan da gwamnatin tarayya za ta ɗauka, da tasirin da matakan zai yi akan al'umma. To sai mu dawo teburin fashin baki mu ci ga fahimtar mu
akan batun. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To ba.